Bismillahirrahmanirrahim. Miloniya Amal, babi na 11. Hannunta ya sa a kan banana ɗin shi ya fara shafawa. Amal hannunta ta fara ƙoƙarin ja amma ta kasa, domin ba riƙon wasa ya yi ma hannun ba. Gabanta sai famar faɗi yake tare da jin tsoro. Tun da take ba ta taɓa jin tsoro irin na yau ba a rayuwarta. Fahad kissing ɗinta yake yana shafa banana ɗin shi da hannunta. Lokaci ɗaya ya fara ƙoƙarin kai hannun shi kan breast ɗinta. Wani irin ture shi ta yi da ƙarfi wanda ya matsa baya. Idon shi ya canza launi domin yana matuƙar sha'awa sosai. Amal kuka take yi tare da faɗin, dama haka kake? Yana ƙoƙarin yin magana ta ce ban son jin komai, tare da ƙoƙarin fita daga falon. Kamo ta yi tare da rungumo ta yana faɗin, I'm so sorry Amal. Son ki ya min yawa shi ya sa in dai na gan ki ba na iya controlling kaina. Please ki yafe min. In kika yi fushi da ni ba zan samu sukuni ba. Kukan da take yi ya fara raguwa, wanda hakan ya tabbatar mishi da ta fara sauka. Wannan ne ya ba shi damar ci gaba da faɗin, Amal, ina son ki da yawa, ba zan taɓa son in ga na yi miki abin da zai ɓata miki rai ba. Muddin ina tare da ke, in dai zan gan ki sai in ji gaba ɗaya ba na iya samun natsuwa. Wallahi son ki ya kama ni da yawa. I'm crazy about you. Ƙasa ya tsugunna tare da kamo hannunta ya riƙe yana faɗin, Please forgive me my young millionaire baby. Murmushi ta sakar mishi hakan ya sa ya gane ta huce. Amal ta ce please ka tashi. Fahad ya ce ta ya zan tashi kina fushi da ni? Ta ce ba na fushi da kai, I'm sorry, ko da yaushe ina maka ran fahimta. Ya kamata in yarda kana so na ba za ka taɓa cutar da ni ba. Fahad, I really love you. Sai ya sa nake son mu kiyaye har sai mun yi aure. Fahad murmushi ya tare da faɗin haka ne baby, za mu kiyaye, tare da ja mata kumatu yana dariya. Ita ma dariyar ta fara sosai. Fahad ya ce mai za ki ci? Ta ce nothing, just kawai ina son zuwa gida. Ƙarar wayar Fahad ya sa ta yi shiru, inda ya nufi wayar tare da ɗauka ya sa a kunne ya fara magana kamar haka. Hello? Ban san mai ake faɗa mishi ba na ji ya ce what? Lokaci ɗaya kuma ya saki wayar tare da zama ya zauna tare da sakin wayar. Amal kallon shi ta cikin damuwa tare da faɗin mai ya faru? Kallon ta yi sannan ya ce nothing, mu je in raka ki ki wuce ɗin. Kallon shi ta cikin mamaki tare da faɗin lafiya kuwa? Please Fahad, ka faɗa min mai ke faruwa. Fahad ya ce ba komai baby, let's go. Tare da janta suka yi waje. Har mota ya raka ta tare da ƙoƙarin kwantar mata da rai akan babu komai da ya faru. Ko da Amal ta tafi, Fahad gidan ya koma yana murmushi, wanda ni dai ban san ko na maye ba. A yau dubban mutane suka taru inda aka ɗaura auren Usman da amaryarsa Sadiya, inda ake ta son barka. Kamar yadda al'ada take yi, an yi komai ranar ɗaurin auren sannan aka zo ɗaukar amarya da yamma domin zuwa gidan mijinta. Ko da aka kai Sadiya domin mom ɗinta ta yi mata faɗa, ce mata ta yi jiki magayi, ai ta je za ta gani. Sadiya kuka take sosai, domin wannan kalmar ta mahaifiyarta ta ƙona mata rai, don babu maraba da ce mata na yaye ki ko ta ce babu albarka a ciki. Sadiya ta ci kuka sosai sannan ta yi ƙudurin zama da mijinta lafiya, tare da jure duk wani abu da zai taso domin ita da kanta ta san ko harshe da haƙori ana saɓawa, balle su da suke matsayin miji da mata. Mahaifinta ya yi mata nasiha sosai tare da tunatar da ita haƙurin zaman aure, domin aure gaba ɗaya haƙuri ne, inda daga ƙarshe ya ta saka mata albarka. Bayan an kai Sadiya gidanta wanda an zuba mata kaya na kece raini, domin an narkar mata da dukiya a wajen kayan ɗaki sosai. Bayan an kai ta, wanda suka kai ta suka fara shirin tafiya, domin ita ba wasu ƙawaye ba ne da ita, domin mate ɗinsa sun yi aure. Aka tafi aka bar ta ita ɗaya daga ita sai halinta, inda kowa ya watse. Usman bai shigo gidan ba sai wajen ƙarfe 10 inda ya shigo da kaza da drinks kamar yadda kowanne ango yake ma amarya a daren farko, wanda ake ce ma kazar ci in ci, wasu kuma su ce ci ki biya ni. Usman da sallama ya shigo cikin ɗakin inda ya tarar da ita ido sun kumbura domin kuka. Ba komai take tunawa ba sai kalmar da mahaifiyarta ta ce mata, wanda abin ya tsaya mata cikin rai. Usman kallon ta ya tare da yin murmushi ya ce ban yi zaton ganin haka ba. Da sauri ta kalle shi. Murmushi ya saki tare da faɗin eh, I mean kina tare da ni, kukan mai kike yi? Lokaci ɗaya ta girgiza kai alamun maganar shi ya ba ta mamaki, domin duk wata amarya tana wannan kukan in dai za a kawo ta gidan miji. To amma ita kukan kalaman mahaifiyarta take, wanda abin ya tsaya mata cikin rai. Lokaci ɗaya kuma ta yi murmushi tare da cire komai, domin tana burin ta faranta ma mijinta cikin wannan rana, kuma cikin wannan daren wanda kowane namiji da mace suke buri, wato daren farko, first night kenan. Usman ya ce, kin ga gaba ɗaya idonki ya kumbura, ya kamata ki je ki yi wanka sai ki yi alwala mu yi sallah. Tashi ta yi kai tsaye ta faɗa toilet inda ta yi wanka, sannan ta fito. Ko da ta fito ba ta gan shi a ɗakin ba, don haka ta shafa ko'ina da turare a cikin jikinta, sannan ta sa rigar barci shara-shara sannan ta ɗaura hijab a kai, tare da saka zani ta ɗaura. Shigowar Usman ya sa ta kalli ƙofar, ya ce yauwa mu yi sallah, inda suka fara sallah, raka'a biyu domin nuna godiya ga Allah. Bayan sun idar ya ce su je su ci abinci. Bin shi ta inda suka nufi falon gidan, domin yunwa take ji dama. Sun ci abinci sun sha, sannan suka dawo a daren. Wannan ranar Sa'adiya ta zama cikakkiyar mace, inda Usman ya raya sunna da ita. Usman shi ma ya zama cikakken mutum domin ya ajiye iyali shi ma. Amal ko da ta tafi gida wani irin yanayi ta shiga, domin gaba ɗaya abin da Fahad ya yi mata shi ke mata yawo a kai. Ita yanzu ba ma ta tunanin halin da ya shiga sanda aka kira shi, ita dai abin da ya mata shi ke dawo mata. Idan ta lumshe ido tare da faɗin ina son Fahad, amma ba zan bari ya keta haddina kafin mu yi aure ba, dole in tsare kaina har zuwa sanda za mu yi aure. 2 weeks later, Alhaji Suleiman ne ke ta sintiri a falon gidan shi, kallo ɗaya za ka masa ka gane yana cikin damuwa sosai. Shigowar Usman ya sa ya nemi waje ya zauna tare da faɗin Usman zo ka zauna. Bayan Usman ya zauna inda Alhaji Suleiman gaba ɗaya zufa ce ke keto mishi a jiki domin yana cikin mugun tashin hankali sosai. Ya ce Usman gaba ɗaya sun tafi da duk wani muhimmin abubuwa na. 'Yan damfara ne Usman. Salati Usman ya saki tare da tashi cikin tashin hankali, inda yake faɗin ka same su a waya ne? Alhaji Suleiman ya ce ban same su ba, wani abokina nake faɗa mawa, shi ne yake ba ni labari, wallahi ban taɓa tunanin haka ba. Tunda na san kamfani ɗinsu ashe duk scam ne, a cikin dukiyata na ba su kashi 90. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usman gaba ɗaya kasa furta komai ya yi. In mai karatu bai manta ba akwai sanda Usman ya yi faɗa da Fahad har ya je ya shigo da wasu baƙi wanda Fahad ya ɓoye da ya gansu a ranar sun ƙulla business da Alhaji Suleiman. To su ne suka gudan mishi da dukiya, ya daina samun su a waya. Usman sauke ajiyar zuciya ya yi tare da faɗin amma waɗannan mutanen ba sa tsoron Allah. Amma ka yi haƙuri Alhaji, insha Allah komai naka zai dawo. Na yi maka wannan alƙawarin akwai abubuwan da za mu tsara. Alhaji Suleiman kallon mamaki yake ma Usman domin shi dai ya san kuɗin shi sun sha ruwa kenan har abada. Gaba ɗaya Alhaji Suleiman ya shiga cikin damuwa. In dai kuɗi ne ya san ya rasa, amma yana da saura, sannan yana da ƙaddara wanda bai taɓa tunanin zai saida ba. Gaba ɗaya duniya ta samu labarin karayar arzikin Alhaji Suleiman, inda ya faɗo daga cikin masu jerin kuɗin Afirka aka cire shi daga cikin layi. Gaba ɗaya kamfani ɗin shi wasu har sun daina aiki domin suna tsoro kar tun ana biyan salary a zo a daina. Gwara su bari kawai su nemi wani, duk da sun san cewa aiki yana wahala. Cikin ma'aikatan ƙalilan ne suka rage. Alhaji Suleiman hankalin shi a tashe yake sosai, kullum yana cikin tunani. Usman ne yake kular mishi da harkokin shi yanzu. Amal kam kamar ta fi Dad ɗinta shiga cikin damuwa, domin har rama ta yi sosai. Ga shi Fahad ya daina ɗaukar wayarta. Babban abin da ke damunta shi ne, ta ba Fahad aron kuɗinta wajen miliyan 200 a kan zai ba ta domin ya ce mata an shigo mai da motoci, kwastam sun riƙe yana son ba su kuɗi. Shi ne ta ce bari ta ba shi domin ya nuna sai ya je bank ga shi babu bank ranar, and ya ce mata ba ya transfer. Haka dai ya yi mata 'yar dabara har ta ba shi kuɗin. Ga shi bikinsu wanda kowa ya sani bai fi sati ɗaya da wani abu ba. Hajiya Rabi ita ce ke gyara amarya, inda take tambayar Amal wai ina Fahad ne? Amal ta ce ni ma kwana biyu ba na samun shi a waya. Hajiya Rabi ta ce kamar ya? Amal ta ce ni ma ban sani ba. Shiru Hajiya Rabi ta yi tana nazari, domin ita ba ta gane wannan abun ba.
Ta san dai sun biya kuɗin sadaki, gaisuwa, sa rana, amma ya kamata a ce by now su san mai ango ke shiryawa. Anya wannan auren kuwa? Ganin ba ta son yi ma Alhaji Suleiman magana domin yana cikin wani hali, uwa uba ba wani lafiya gare shi ba, domin yawan tunani ya taɓa mishi zuciya. Allah sarki, lallai karayar arziki babu daɗi. Just imagine ko kai ne ka ajiye kuɗi aka sace, how will you feel? Balle shi da ya saba riƙe manyan kuɗaɗe, amma yau babu saura kaɗan wanda ana gab da a fara sai da ƙadara, tunda ba ya fita balle business ya ci gaba. Sai dai Usman da yake ɗan taya shi, wanda shi ma ba komai ya sani a kan business ɗin duka ba. Ga shi wanda suka shiga cikin kamfani ɗin domin zuba hannun jari sun ce suna buƙatar kuɗinsu. Gaba ɗaya dai Alhaji Suleiman ya shiga cikin wani hali, wanda haka dole sai da ya fara sai da wasu ƙaddarar shi a kasuwa. Yau su Hajiya Rabi na zaune sai ga kayan akwati wanda daga Hajiya Rabi har Amal babu wanda ya san za a kawo. Nan Hajiya Rabi ta fara kame-kame mai za ta ba su. Wata daga cikin masu kawo kayan akwatin ta ce, ga shi mun kawo ba ma buƙatar komai, don tafiya za mu yi. Hajiya Rabi ta ce, to ina zuwa. Matar ta ce, a'a na ce ba ma buƙatar komai. Haka suka tafi. Hajiya Rabi kan mamaki abin ya bata, wannan wane irin abu ne? Za a kawo kayan akwati ba su sani ba. Allah dai ya kyauta. Ko buɗe kayan ba ta yi ba sai da Amal ta zo. A nan aka fara buɗe kayan. Akwatin guda 36 ne kamar yadda dai ta faɗa mishi. Amal sai dariya take ga shi an zuba kaya masu tsadan gaske a ciki, ga sarƙar gwal ɗinta danƙare, har ta awarwaro har da na zinari aka sa mata. Hajiya Rabi duk da ranta ya ɓaci a kan abin da suka yi na rashin faɗa musu amma ta daure inda aka fara hidimar bikin. Usman ne zaune a falo yana danna laptop, sai ga Sa'adiya ta fito tana kallon shi, tare da faɗin yanzu gaba ɗaya ba ka da lokacina sai na wannan mutumin shi da iyalan shi, gaba ɗaya su kake ma bauta, ka zo kai ma ka canza aiki. Usman kallon ta ya yi tare da faɗin komai na yi ma Alhaji Suleiman ban faɗi ba, sannan ban biya shi ba. Mutumin ya yi min halacci wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, ya yi min abin da ba kowa zai iya yi min ba, wallahi ba zan taɓa gudunsa ba, kuma ko mai zan yi mishi ban biya shi ba. Taɓe baki ta yi tare da faɗin Allah ya taimaka. Ita gaba ɗaya ba ta son yana hulɗa da Alhaji Suleiman ko don saboda wannan Amal ɗin da ta tsana. Alhaji Suleiman duk da bai da lafiya ya daure domin shirin bikin Amal, inda aka mata siyayyar kayan ɗaki masu tsada, domin ya nuna ma 'yar tasa yana son ta. Komai aka siya ba a kai ba domin ba su san gidan amarya ba, sai ta tare ga shi Fahad ba ya ɗaukar waya. Ranar da ta kira ya ɗauka shi ne yake faɗa mata iyayen shi su ne za su yi komai shi yana China wajen business ɗin shi. Akwai matsala sosai sai ya sa ba ya ɗaukar waya. Nan dai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta, sai ya sa ba ta damuwa yanzu. Ranar ɗaurin aure wanda za a ɗaura a Central Masallaci wanda mutane suka taru, bayan an idar da sallah aka fara ɗaurin auren wasu sannan nasu Amal amma babu wakilin ango. Gaba ɗaya Alhaji Suleiman ya shiga damuwa. Suna nan zaune sai ga Fahad ya zo inda ya shigo cikin masallacin. Alhaji Suleiman ya ce namba ɗin dakatar da Alhaji Suleiman ya yi tare da faɗin ya isa ba sai ka ce komai ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.